Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina son in yi magana ne akan bashi. Yanzu ba ma in yi magana ba, sai su ce akan kuɗina nake magana. To kuma dai akan kuɗina ne, ai idan ka ji ka saurara za ka ƙaru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku ɗauki gawa sai kun tambayi waɗanda suke binta bashi kun biya. Saboda bala'in da yake cikin bashi. Amma ga baki ɗaya mun kasa ganewa, mun ɗauki bashi sana'a. In ci bashin mutum na ya banni da Allah babu komai. Irin abun yana bani mamaki, ko mutane ba su, wasu zaka ga an yi mutuwa a gidansu, wani yayansu ya mutu, wani ƙaninsu ya mutu, amma kamar su ba su yadda za su mutu ba. Saboda in har ka yadda za ka mutu, bai kamata ka ci haƙƙin da ka san Ubangiji ba zai taɓa yafe shi ba. Idan kai da Allah, idan kai laifi tsakaninka da Ubangiji, ka neme shi yafiya, Allahu gafurur rahim zai yafe maka, amma baya yafe haƙƙin wani akan wani. Idan ka ci haƙƙi na Allah, ba zai yafe maka. Yanzu akwai wani bawan Allah, Muktar Abubakar, wai shi yana neman takarar ɗan majalisa a Katsina, Malumfashi. Ya zo zai yi aure, aka haɗa ni da shi, aka ce ya zo shagona ya sai kaya, kayan 100,000, bai bani kuɗi ba, ya ce zai mun transfer. Mutumin nan yanzu magana da yake muku ya kai 6 months bai bani kuɗi na ba. Shiru shiru, in na mashi message ma ƙarshe blocking ina yi. Ka duba fa, takarar ɗan majalisa yake nema kuma yana da kuɗin, saboda tsabar mugunta. In ba ma business a ce tsinannu yan iska karuwai ba sa business, ba a san ina suke samun kuɗi ba. Mun yi business kuma a matsayin shi na namiji, wai maimakon ya ba mace ƙarfin gwiwa ya taimaka mata, cuta cuta ta yi, kuma wai ɗan majalisa yake nema, haka yake son mutane su zaɓe shi. To ni dai tsakanina da shi sai dai Allah ya isa, dan ban yafe mishi ba. Kuma na san za mu je gaban Ubangiji, zai fitar min da haƙƙina, dan ba zai taɓa yafewa ba. Akwai iri irin su wa'annan mutanen suna nan da yawa.